Abu na bakwai daga cikin ababen da ba su karye azumi, idan buƙata ta kama kana so ka ɗanɗana wani abu, ya halatta ka ɗanɗana. Amma in babu buƙata haka kawai, to wannan abu ne wanda yake makaruhi, ana kyamar shi. Misali, mace ce take da ruwa, sai ta ɗanɗana miya don ta yi gishiri ya ji ko gishiri bai ji ba, ko kuwa mutum ne yake nan ga yin zoɓo, yake nan ga yin ji, yake nan ga yin lemu hari, sai ya ɗanɗana ya ji ko sukari ya ji ko kuwa, wannan ya halatta. Sai dai in ka ɗanɗana, wanda ka ɗanɗana ɗin ba za ka haɗe shi ba, za ka tohe shi ka zubar da shi. Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, kamar yadda Ibnu Abi Shaibata da waɗansu malamai suka rawaito da gare shi kuma ya inganta, Abdullahi bin Abbas yake cewa la basa, babu laifi ga mai azumi ya ɗanɗana vinegar ko kuma wani abin da ya buƙaci ya ɗanɗana, ya ce matuƙar dai wannan abun bai shige ba ya haɗe shi a makoshin shi, in kana da azumi ya halatta kai wannan. Bal ɗaya daga cikin tabi'ai, Alhassan ibn Abil Hassan Albasri rahimahullah, ya kasance idan yaro ya buƙaci ya tamne mishi wani abu, yakan amsa ya tamne mai yaron, ya hiddo sai ya bashi, amma ba zai haɗe shi ba. Wanda irin yana iya faruwa, kana azumi, ɗanka yana so ka buɗe mai wani abu, ka karye mai wani abu, ka tamne mai wani abu, ba laifi. Abinda aka haramta ba wai abun ya kai cikin bakinka ba, ka haɗe shi ya ka haramta. Sai dai in babu buƙatar kai haka, to makaruhi ne ka ainihin aikata. Kamar yadda Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa ɗanɗana abinci, yana cikin wannan magana, tana cikin Majmu'ul Fatawa, yake cewa ɗanɗana abinci ko wani abu ba tare da buƙata ba in kana da azumi, wannan yukra, ana kyamar shi, sai dai bai lalata azumi. Amma idan buƙata ta kama kai wannan, ya ce babu laihi, dan baya da bambanci da kurkura baki. An fahimci wannan?